اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد، اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أموا جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Mako da ya gabata ina magana akan 'yan uwanmu masu sha'awar mulki da waɗanda suke kan mulki. Na dakata inda na faɗi wata aya ta Alƙur'ani: man ya'mal mithqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yarahu. Ya danganta abin da kaga ya dace da rayuwarka, ko ka faɗi alkhairi ko ka aikata alkhairi, ko ka faɗi sharri ko ka yi sharri. Allah Tabaraka wa ta'ala ba mai cutar bayinsa ba. Hadisi kudusi wanda Imam Muslim ko daga Abdullahi dan Abdurrahman, Allah ya kara musu yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Ubangiji ya ce ni ba azalimi ba, shi ya zalunci kuma ya ce kada a yi, kuma ya nuna shi adali ne, ya haramta zalunci a kansa, ya zalunce ka. Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai yi, ko mahaifinka ko mahaifiyarka ba za su zalunce ka. Allah ya ce kada ku yi zalunci. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa kullukum dhalun illa man hadaytu, dukkan ku batattu ne sai wanda na shirye da shi. Ku nemi shirya ta in shirye. Wato ba ka da shirya a zaɓin kanka, kana tsakanin mashi'a ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Dukkan kuma yunwanta ne, kuna da yunwa a jikinku sai wanda na ciyar da shi. Saboda haka Allah ya ce ku nemi ciyarwa daga wajena in ciyar da ku. Sannan dukkan kuma tsiraita ne sai wanda na tufatar da shi. Ku nemi tufatarwa ta, Allah ya ce in tufatar da ku. Ko tufa ta jiki ko ta sutura duniya da lahira ta rufin asirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ɗan uwa musulmi, hadisai wanda suka yi magana da yawa game da zalunci da cutar 'yan uwa suna da yawa. Abdullahi bin Umar, hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama na cewa kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan kuma ki masu kiwo ne. Allah sai ya tambayi kowa abin da ya bashi da kiwo. Karka ce sai mai mulki. An ɗau yara ƙanana an kai maka makaranta don ka karantar da su, to kai fa mai kiwo ne. An baka yin manya, kai fa mai kiwo ne. An baka wata ma'aikata, kai fa mai kiwo ne. Matarka ce ta aure, kai fa mai kiwo ne. Mijinki ne na aure, ke fa mai kiwo ce. Wa rajulun ra'in fi ahlihi, Mutum mai kiwo ne cikin iyalinsa wa mas'ulin an ra'iyati. Wallahi ba za mu wuce gaban Allah ba sai ya tambaye mu amanar da ya ba mu. Sai ya tambaye ki amanar gidan mijinki. Sai ya tambaye ka amanar da take tsakaninka da 'ya'yanka, haka iyayenka. Masu mulki suna rububi, suna sha'awa wani ya shiga don ya gyara. Allah in ka bani abin nan, Allah abin da na ga ana yi can mara kyan nan, in ka ban Allah zan gyara. Kaga wannan za ka gamu da taimako daga Allah. A'a, wani ya yi mota ba kwanan da muke yawo da shi ba ne a gaba. Daga ya zama kaza shine har gashi da sabuwar mota, kai ni ma zan shiga, ni ma in yi. To kyashi ya shiga da bakin ciki. Kai kuma da aka baka amanar, ka ji tsoron Allah. Babu abin tausayi irin mutumin da ya ɗau Alƙur'ani ya rataya shi, ya riƙe takardar rantsuwa, Ƙur'ani da hagun, takardar rantsuwa da dama. Mai hankali ne zai raba takardar a jikin Alƙur'ani ya riƙe ta da dama ko da hannu biyu? Kai ƙarya, kai ka san ƙarya kake. Abin nan da aka baka ba kai ka ci ba, ka yadda baka ci ba, amma ka rantsa da girman Allah kai ka ci. Za ka je ka zauna kujerar da ba taka ba, ba aro ba, ba larura ba, a'a haramun. Kai da ka zauna akan garwashin wuta. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tambaye ka. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidi. Amana ce aka baka a sito, kai sito officer ne. Amana aka baka a supermarket, amana aka baka a wani shago, mai gidanka ya baka amana a wasu kayayyaki. To Allah fa zai tambaye ka. Idan ya baka buhu 100 na shinkafa ya ce a kula da su ko 200, sai ka je ka samo emtin buhunhuna ka dinga ragewa, kana soka wani ƙarfe, kana ɗebo kofi guda har ka tada buhun shinkafa ko gero ko masara ko dawa ko man girki ko wani abu. Allah sai ya tambaye ka amanar da ya baka. Kai ma da ka aje yaron, Allah sai ya tambaye ka amanar da ya baka da ka aje yaron. Wani ya daki yaronsa, bawansa, bawa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fushi ya matsawa. Da yawa wai sai ga manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, na bashi da dan Allah, na yanta shi, ba zan sake dukansa ba. Annabi ya ce, da baka yi haka ba da wuta ta shafe ka. Da baka aikata wannan ba da wuta ta shafe ka. Wani ya ce, ya Rasulullahi, so nawa zan yi wa bawa na, yaro na afuwa in ya bata mu? Annabi ya ce, to a rana ɗaya dai yaron ka ya ɓata maka rai, ya ɓata ma rai, to kar ka yi masa hukunci, ka yi masa afuwa so 70. Ta manzo Allah babban likita. To ɗan uwa musulmi, ina ga wanda ya ɗauki matsayin da ba naka ba ya baka. Shi ya san gurin bai dace da kai ba, ba gurin ka ba. Kai ma da aka baka ka san ba naka ba. Al'ummar da suke kallon ka sun san ba naka ba ne. To ko da yake annabi ya ce idan irin haka ta faru to a yi sauraron tashin alƙiyama, alƙiyama ta zo. Hadisin Imam Bukhari da Muslim daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah sa'ilu kullu ra'in amma star'ahu. Allah sai ya tambayi dukkanin mai kiwo abin da aka baka kiwon. Yanzu masu tafiya da jaki, kai mamaki, mutum yana kan jaki, ya ɗora kaya a kan jaki, jakin ya ɗauke shi yana tafiya.
Duk da haka wai ka ɗau tsinke kana sokawa jakin wai ya gudu, ko kana dukansa, ka gode wa Allah da baka zama jaki ba. Da shi ne zai hauka, ba kai za ka haushi ba. Allah sai ya tambaye ka amanar wannan jakin, ko doki ne ko raƙumi. Allah sai ya tambaye ka amanar kiwon wannan da aka baka. Wani raƙumi ya taho a guje ya faɗi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce la bas, sai ga wasu mutane da sanduna. Annabi ya ce menene? Ce Rasulullah, raƙumin ne. Ya ce a ƙarya kuke, na ku ne na yadda, amma ya ce kuna wahalar da shi tun bai kai haka ba, yana saurayi, kuke kaza, kuke kaza, yanzu kuma ya ji labarin za ku yanka shi. Ce ya Rasulullahi, mun ƙyale shi dan Allah. Annabi ya ce to raƙumi tashi ka tafi. Ya yi ƙara yi wa annabi addu'a da al'ummarsa, yadda ka raba ni da baƙin ciki, Allah ya raba ka da baƙin cikin duniya da lahira. Da irin wannan. Ko labtawa kaya za ka yi, jaki ka labta mar kaya, ko ka labta wa raƙumi kaya, ka ji tsoron Allah. A yanka annabi ya ce ka ji tsoron Allah. Ya halatta ka yanka dabbarka, ya halatta ka ɗau wuƙa, bismillahir rahmanir rahim, ka yanka, bismillah, ka yanka. Amma sai annabi ya ce ka wasa wuƙarka ta yi kaifi, saboda gurin yankan wuƙar ta yi saurin yanka dabbar, kai ma ka huce da sauri. Maimakon ba kaifi kana kikir kikir ka kashe ta sau biyu, ga zafin mutuwa, ga zafin yanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mahauci ya wuce da akuya yana janta tana kuka. Annabi ya ce akuya ki haƙuri, haka Allah ya so. Kai kuma bawan Allah ka ja ta da lallashi, kar ka cutar da ita, kana janta na maƙogwaronta ya shaƙe, idonta na fitowa. Ka ji tsoron Allah, ka tausasa. Hafiza an bayya. Allah zai tambaye ka, ka kiyaye amanar ko baka kiyaye ba. Auf ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, wani hadisi da Imam al-Bazzar da Imam al-Tabarani suka fitar da shi a littafinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in shi'tum anba'atukum anil imarati, in kun so in ba ku labarin jagoranci, shugabanci. Suka ce wa ma hiya ya Rasulullahi, me matsalar shugabanci? Nadaitu bi a'la sauti, wa ma hiya ya Rasulullahi? Sai wannan sahabin ya ɗaga murya ya ce ya Rasulullahi, mecece? Annabi ya ce awwaluha malamatun, farkon shugabanci zargi, wa thaniha nadamatun, na biyu da na sani, sai ka gwammace ina ma ba ka yi mulkin ba. Wa thalithuha azabu yawmul qiyama, salisuha azabu yawmul qiyama, na uku azaba ranar kiyama, illa man adala, sai wanda ya adalci. To, ga sunan da Allah ya sanya, manzo Allah ya sanya wa mulki. Na farko zargi, na biyu da na sani, na uku azaba ranar alkiyama. Jama'ar musulmi, shugaban ƙasashe na duniya da irin tamu ta Najeriya da duniya, wani sai ya gama mulkin sai ya tafi kurkuku, ko ka gan shi a kotu. Minista za ka ji labari ana yaɗawa fa sun yi labaran duniya a wata ƙasa ta duniya, ya gama mulkin ko yana kai an kai shi kotu. Haka nan gwamnoni ko gwamna, haka nan shugaban ƙaramar hukuma, haka nan wani mai kaza da kaza da kaza, da kullum mu da labari muke ji kafin ya zo mana. Annabi Sallallahu alaihi wasallam ya ce mi hattara, mi hankali da matsalar mulki. Idan Allah ya baka zai taimake ka a kanta. Idan ka matsa sai ka yi, Allah zai haɗa ka da talakawa su yi maka bore. Amma in Allah ne ya baka cikin nutsuwa da ladabi da komai, to ina tabbatar maka za ka samu gudunmuwa daga Allah. Idan kuwa da ƙarfin tsiya ka ce sai ka yi da dabara da ƙarya da kinibibi da magudi sai ka yi, Allah zai barka da mutanen. Abi Umama, Allah ya ƙara masa yadda, wani hadisi da Imamu Ahmad ya fitar, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min rajulin, babu daga mutum yali amra asharatin fama fawqa zalika, ba wanda za a bashi amanar mutane talakawa mutum ɗaya zuwa 10, illa atallaha magalulan yawmal qiyamati yad'u ila unqihi. In dai aka baka amanar mutane guda 10, ko mutane 10 suka jefa ma ƙuri'a, wani ya samu 8, kai ka samu 10, kaga kaka da shi. Mutane 10 nan sun baka amana. Annabi ya ce sai ka zo ranar alkiyama hannunka a ɗaure a wuyanka, fakkahu birruhu aw awthaqahu ismuhu. Wannan ba a nan wai za a rabu da kai ba, a filin alkiyama. Biyayyarka da Allah, ka kyautata mutanen nan, to wannan kulli da aka yi ma sai Allah ya warware maka, su gaya ma Ubangiji adali ne ya mana adalci, ko kuma zaluncin kai ɗaure ka, wato zaluncin kai kai ka wutar jahannam. Yan uwa, mi hattara da neman abin da ya fi ƙarfinmu. Abi Wa'il Shaqiqi ɗan Salamata cewa Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya nemi wani bawan Allah Bashir bin Ashir, ya ce masa, na so in baka wata amana. Shi wannan bawan Allah daga sadaka ta Hawazin. Wannan bawan Allah tare ke da Sayyidina Umar ɗan Khattabi, sai ɗan noƙe. Sai Sayyidina Umar ya gaba shi hanya, sai ya ce, yaya baka je ba inda na umarce ka? Bai kamata ka yi min biyayya ba cewa ka ji ka gani ka yadda? Sai shi ya sarki muminai, gaskiya ne, ya waje maka biyayya, amma na ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ina cewa man waliya shay'an min amril muslimina utiya bihi yawmal qiyamati ta yuqaf baina yaday rabbil izzati ko ala jisr jahannam. Duk wanda aka bashi amana ta wannan al'umma ta musulmi, duk wanda aka bashi amana ta musulmi, na ji da kunne na Annabi na cewa Allah zai tsaye da shi a kan kadarkon jahannama. Fa in kana muhsinan naja, wa in kana musi'an in kharafa fihi al-jasr. In na kirki ne ya tsira, in ba na kirki ba ne kadarkon jahannama sirati ya yanke da shi, fai hawi fihi 70 harifan, ya fada cikin wuta zurfin 70, shekara 70, wata 70, menene kaza. Wannan Allah manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya gaya wa sahabbai. Shi kuma wannan sahabi da Sayyidina Umar Allah ya kara masa yadda ya dora shi akan wannan muƙami, ya ji ya gani kuma ya yarda. Shi yasa ya ce, ya sarki muminai, ba zan iya ba. Sayyidina Umar ya fita yana mai ɓacin rai. Sai Abu Zar ya gaba ya ce, ya na ganka a cikin ɓacin rai? Ya ce, yaya ba zan zama mai ɓacin rai ba? Na ji Bashir ɗan Asim yana cewa ya ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa Duk wanda ya ɗauki al'amuran musulmai sai ya zo ranar alƙiyama ya tsaya a gefen kadarkon jahannama, ko alkhairinsa ya tserar da shi ko sharrinsa ya halakar da shi. Abu Zar ya ce, a baka ji ba ne? To wallahi ni na ji wannan daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana cewa man wali ahadan minal muslimina utiya bihi yawmal qiyamati. Duk wanda ya ɗauki nauyin musulmai, amana ce aka baka ta bayin Allah, ka zalunce su, ka cuce su, ka haƙince su, to za a zo da kai ranar kiyama ka tsaya gefen jahannama. Wutan nan ko tana nan, tana nan baki kirin, tana jiran irin waɗanda suka yi zalunci. Uwa musulmi, mai hattara. Madafan iko suna biye da mu, mutane suna da mabi ƙwarai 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 da gaske wajen neman mulki. Wani na cewa ko ta yaya zai yi, wani bai yadda ma a kashe ba, wani bai yadda a ko bai damu ba a ƙona, wani bai yadda ba a karya, wani bai yadda ba a yi targaɗe. Kuma irin waɗannan ranar da mulkin ya kuɓuce sun fi kowa zama abin tausayi. Wa musulmi mai hattara. Wani kuma ka yi hattara da abokantaka da mai mulki. Kada ka zuga shi ya yi kasassaɓa don kana ƙin wani ko kuma kana son wani. Kar ka yadda ka zuga shi ya yi abin da bai dace ba, kuma kar ka yadda ka zalunci bayin Allah saboda kai kana tare da mai mulki. Wani bawan Allah ya je sai ce, kai bawan Allah, wannan ciwon naka ya aka kasa